Sayyidi ne BJ Channel. Mu haɗin kai shi ne burinmu. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da karin Imam Husaini ne. Channel, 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 channel. Kullum ɗin ta burin jagora, haɗin kai umarnin sayyidi ne. Mu haɗa kai a yafe ai aiki tare tun da sabon shafi ne.
A yau muna makarantar Ashabul Kahfi da ke nan garin Kazaure. Ma'aikatan BGH, ko in ce wasu daga cikin ma'aikatan BGH Channel TV, muka kawo ziyarar sada zumunci. Kamar yadda muka saba, idan watan azumi ya zo mukan ɗan zazzagaya guraren malamai da sauran muhimman gurare domin kai ziyara ta sada zumunci. To sai ya kasance wannan shekarar an ɗan samu tangarɗa da nakasu, ba mu samu muka kai ziyarorin ko kuma wasu wuraren ba mu je cikin azumin ba. Saboda haka yanzu shine muka yanke shawarar cewa duk da watan sallah ya shigo amma an yi sallah, to insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu zo wannan ziyara domin gabatar da ziyara ta sada zumunci a wannan makaranta mai albarka. Wannan shine, ku cigaba da kasancewa da mu domin ganin yadda za ta wakana insha Allah. Na'am, to a tare da haka akwai ni mai gabatarwa, reporter kuma editor na BGH Channel TV, sai kuma abokin aiki na wanda muka samu wannan ziyara da shi, kasantuwar sauran abokan aikin duka akwai wasu 'yan uzurori da suka taso na wanda baya da za a yi dole aka iya haƙura. Alhamdulillah, ni dai sunana Sani Abdullahi, wanda yake a Kanti, kuma ina ɗaya daga cikin ma'aikata na BGH Channel TV, reporter kuma editor na BGH Channel TV insha Allah. Sai kuma abokin aiki na za ku ji daga bakinsa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Yusuf Ali Abdallah Kazaure, reporter na BGH Channel TV. Allah ya nufa cewa ni ma na samu damar halarta wannan ziyara da muka kawo wannan makaranta mai albarka, wato Ashabul Kahfi wa Raqim.
To insha Allah masu sauraro da kallon mu, yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa jawabin ita wannan ziyara. To kafin nan za mu buɗe filin da addu'a, za mu ba malam domin ya buɗe mana filin da addu'a insha Allah.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salati ga annabi. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب
Na'am, to bayan buɗe taro da addu'a insha Allahu, dama mun riga da mun faɗi maƙasudin zuwan mu wannan muhalli, ziyara ce ta sada zumunci. Don haka za mu tafi kai tsaye zuwa ga shi jagoran wannan makaranta domin gabatar da nasa jawabin insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا سيد الخلق أجمعين، محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da wannan gidan talabijin mai albarka wanda yake yaɗa shirye-shiryen shi akan kafa ta YouTube. Suka samu damar ziyartar mu wanda sun tsara ne illa amma abin da ake faɗa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. An tsara ziyarar ne tun cikin watan azumi kamar yadda suka saba duk shekara sukan ziyarci gurare, makarantu da masallatai da guraren da ake gabatar da ibadoji. To kuma a wannan karon sai ya zamana wasu ƴan mishkiloli haka sun hana ba a samu mu an ƙaraso guraren mu ba har sai wannan lokaci wanda mun kammala ibada ta watan Ramadana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana wannan ibada da muka yi, ya kuma sanya mu a cikin ƴantattun bayi da yake ƴantawa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma dai a koda yaushe duk abin da ya zamana abu ne na alkhairi, a duk sanda aka yi shi ladar da Ubangiji yayi niyyar zai ba da, sawa'un a Ramadana ne ko a wani watan Ramadana, wannan lada tana nan babu canji a gurin Ubangiji. Yadda yake faɗa, la tabdila li khalqillah.
To duk wani abin da yake Allah ya riga ya alƙawarin zai ba da, to zaka samu Allah ba zai canza alƙawari ba. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Illa iyaka dai abin da muke izina da shi watan shine ana ninninka ayyukan bayi na alkhairi in suka yi. Yanzu ma muna fatan, muna roƙon Ubangiji zai dubi yanda aka yi niyyar gabatarwa tun a wannan wata, to yanzu ma sakamakon niyyar za ta biyo wannan ladar da Allah zai ba da a yanzu ma insha Allahu muna sa ran Ubangiji zai ba mu ita. Saboda haka muna addu'a a madadin ƴan uwa gabaki ɗaya, ko da yake kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, ni sunana Usman Sani Alƙadiri, kuma muke jagorantar wannan tafiya iya iyawa. Muna fatan Allah ya kama mana, ya sa mu akan daidai alfarmar shugaba. To a madadin ƴan uwa gabaki ɗaya na wannan tafiya gabaki ɗaya, tun daga shi Maulana Amirul Wa'izina zuwa ƴan uwa na duk inda suke a faɗin duniya, da kuma mu khususan da aka kawo wannan ziyara a wannan gari kuma a wannan zawiya mai albarka, muna addu'a wa shi wannan gidan talabijin. Babbar addu'ar mu shine Ubangiji Allah ya ɗaga alƙadarin wannan gida gabaki ɗaya, wannan abubuwa da suke sadarwa na zumunci, saboda girman zumunci a gurin Ubangiji ba ƙaramin abu ba ne ba. Shi yasa ma a Ƙur'ani Allah ke faɗa: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, sai ce wal arham. Ku ji Ubangiji, ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke tsoron, wanda kuke roƙon shi. In kun tashi roƙon shi kuna fakewa ku ce Allah kai mana dan girman zumunci. To kaga zumunci ba abu ba ne ƙarami, tunda har Ubangiji ke faɗa mana cewa akwai bayin Allahn da in za su kama ƙafa suna kamun ƙafa cewa da Allah dan girman zumuncin da ke tsakaninmu da wane, ko dan girman zumuncin da na sadai, Allah ka biya buƙata. To kuma babban zumunci ba zama shine kaga wannan shi zumunci ne ba na jini ba da zaka ce wane ɗan uwana ne ko ƙane ko wa ko da sauransu, a'a, wannan ita ake cewa al'ukuwa fillah, ƴan uwantaka a Allah. Babu wani ɗigon jini ba wani, amma dai ƴan uwantaka ce ta Allah, zumunci ne na Allah, kawai an haɗu a wata manufa. Babban abu da'irar ta haɗa mu shine musulunci. Dukan mu dai sunan mu musulmi. An gane yadda Ubangiji ke faɗa a udkhulu fi silmi kaffa, in kun tashi za ku yi musulunci to ku shiga musulunci gabaki ɗaya babu ragi. To babban abin da ya fara haɗa mu shine musulunci. Sannan alhamdulillahi, abu na biyu da ya ƙara haɗa mu shine muna kyautata wa junanmu zato cewa muna cikin masu imani. Daman benen kaga ai guda uku ne ko? Ka zama musulmi, sannan kai sa'a bayan ka zama musulmi imaninka kuma ya inganta. To daga nan kuma in imani ya inganta sai kuma a tafi fagen ihsani. To alhamdulillahi muna fatan alal aƙalli dai musulunci ya haɗa mu, wanda shine kuma ya game komai da komai, wannan kalma guda ɗaya. Wanda duk wanda ya amsa wannan kalma to baka da wani fage zaka iya mai wani abu, kuma duk abin da ka faɗa akan shi kuma wannan ra'ayinka ne, amma ba haka Allah ya tsara ba. In dai mutum ya amsa wannan kalma ita ce la ilaha illallahu muhammadur rasulullahi, to shikenan wani abu duk da kaga ka hango wani abu kaza da wannan kuma duk ruwanka ne, wataƙila wani saɓanin fahimta ne wanda wannan kuma ba abin da zai canza. Kullum abin da ake faɗa wa al'ummar musulmi shine abin da dai ya haɗa mu ɗin ai yafi wanda ya ma ninninka wanda ya raba mu. Saboda haka idan dai har haka ne, kaga bai kamata muna ɗauko abubuwan da suka zama ba su da wani muhimmanci a wajen rabuwar tamu ba, mu maida hankali, mu maida kai wajen abin da ya haɗa mu ɗin, shi yafi yawa. A karatuttuka da na yi na azumi na babbada misalai ko yanda Allah ke faɗai su Ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara, irin rarrabuwar da suka yi. Kuma Allah ya ce ma rabuwar nan ya sa musu ita ne ila yawmil qiyamati ko, inda Allah ke faɗa wa agrayna bainahumul adawata wal bagda'a, sai ya ce ila yawmil qiyama, mun sanya tsakaninsu da gaba da ƙiyayya har zuwa ranar alƙiyama. To kuma wannan abu ne wanda yake waƙi'i, in ka duba nake ba da labari ko abubuwan da muka gani da idonmu cewa in ka je yanzu guraren da suke ibada kamar a cocin su kenan, zaka samu a guri ɗaya a rukuni ɗaya sai ka samu waccan iri kaza ce, waccan sunanta kaza, waccan sunanta kaza, kuma ɗan wancan mai ibada a waccan cocin ba zai shiga waccan cocin yayi ba. Misali da a ce zata kama ya zo nan garin ya zama babu irin ai tasu cocin, to zai kallafa mai cewa sai dai ko ya tafi wani garin ya je yayi finding a ina tashi cocin take. To kaga mu kuma kaga ba mu da wannan ai. Yanzu dai in dai mutum musulmi yana da fahimta, ai kaga ba ma wani takalifi. Ni yanzu in na tafi duk inda na je na iske masallaci zan yi sallah, ba ruwana da kaga mu ashe ma abin da mu mun fi su. Amma a zahiri yanzu kaga malam ya abu ya juya, sai ya zamana yanzu mu Namu saɓanin ya fi fitowa fili, saboda ba mu iya maintaining saɓanin namu ba, mu san ya za mu tafiyar da namu saɓanin ba. Tunda mun ga sun taso daga gurin ibadan nan, sai mu yi zaton kamar duk daga cikin guri ɗaya ma suka fito, alhalin kawai in sun taso wancan daga can ya fito, wancan daga can ya fito. Sun haɗu kuma a hanya, amma shikenan komai an manta komai. Mu kuma za mu zo mun yadda za mu yi yanzun nan in gama sallah a bayan ka, kai ma ka gama sallah a bayana, amma kuma mu tashi kuma mu tafi yanzun nan mu yi wasu halayen da za a gane wai kuma gaba muke yi da juna. To irin wannan ta faru da yawa da yawa. Akwai wanda muka yi magana da shi nake baku labari yanayin azumin su da yake gaya min, wanda ƙarshe ma ni a nan sai sa na gano azumin nasu kanshi ma ya danganta a according to mabiyan kowace wace firƙa kenan zan ce ko coci. Kamar mu yanzu zai zama wannan su ga firƙar da suke bi a tsarin su na addinin su, to zai iya yiwuwa su yi azumin su a January misali masalan. To wasu kuma ta yiwu su kuma ba ma February ba sai March, haka abin ke jujjuyawa. Ko kuma a ce a'a, bana in an yi a January, baɗi kuma ta yiwu sai a March za a yi. Kaga dai abun in ka duba abin da nake so in haska, ba su da wani tsayayyen abu kamar namu na musulunci. Mu gabaki ɗaya komai namu guda ɗaya ne, yanda Allahn mu yake guda ɗaya, annabin namu guda ɗaya. Kaga shi kanshi watan Ramadanan nan wanda da Allah ya ƙaddara ziyarar nan a watan, to duk inda ka je a duk duniya, duk inda ka je zaka samu watan nan dai guda ɗaya ne. Ba wasu masu yin azumin Ramadana amma a Shawwal, ai babu wannan. Duk wannan azumin gaba ɗaya ya haɗe mu. Kaga azumin nan kuma yana cikin wanda suke a rukunai ko shika-shikai ma na musulunci, sai ya zamana ya haɗe mu gabaki ɗaya. To ashe kaga sai mu gode wa Ubangiji cewa lallai abin da ya haɗa mu ɗin ya ninninka wanda ya raba mu yawa. To da wannan muke jan hankali wanda zan kusan rufe da shi kenan, cewa lallai al'ummar musulmi mu maida hankali wajen kyautatawa junan mu zato, mu avoiding, mu kauda duk wani abun da zai kausasa gaba da ƙiyayya a tsakanin mu. Wannan mu aje shi a gefe, mu dawo kan abin da ya haɗa mu. Haka ne, gaskiya ne, akwai abubuwan da ɗin zaka ga babu daɗi wani lokacin an taɓa su, ba kowa zai iya yin haƙuri ya jure ba. To kuma wannan ya danganta, daman mu abin da muke izina ma irin wannan, akwai irin maganganun da zaka ga in ka ga wani ya fidda ma yana yin su a janibin kamar yana cikin musulunci, amma kuma sai kaga ya fiddo wata irin aƙida wadda ta hargitsa kowa irin wannan, to zaka bibiyi ma abun sai ka ɗauko cewa asalin abun ma ba aƙida ce ta musulunci sahihiya ba. Kawai ka bar shi da abin shi da ka gan shi yana magana, ta yiwu dai ko shi ne shaiɗanin kanshi da kanshi ko kuma wani shaiɗanin ya ɗora shi akan abun. Amma ba asali, yawwa, ba asalin wannan ba musulunci ba ne ba. An gane ai ko? Misali mu kaga mu nan abin da ya shafi mu a tafiyar mu ta Ashabul Kahfi, kaga mu yanzu babban abin da muke shine muna ƙoƙarin duk abin da yake misali akwai matsalar ko hadisai ko wasu abubuwa haka da ake ta ko maganganu haka da sauransu, hatta ma ita kanta tafsirin Alƙur'anin, tunda dai tafsirin Alƙur'anin nan babu yanda ka iya, ya zamana dole sai kayi kala-kala. Misali zaka yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wanda aya ta fassara aya, wannan kaga shi ya ɗan fi zama lafiya, wanda kawai in ka ɗauko waccan ayar za ta fassara wata. To amma kana sakkowa mataki na biyu, kamar yadda su a ɓangaren sunna kenan suka nassanta cewa na daraja ta biyu shine tafsirul Qur'ani bis sunna ko kuma bil ahadis, ai shine dai sunna a gurin su ko, cewa ai a fassara ayar Alƙur'ani da hadisai. Kaga nan kuma kana zuwa zaka ka shiga rigingimu da yawa, sai ya zamana an janyo aya, amma sai ka ji abin da za a jingina, kuma musamman abin da za a jingina ma'aiki za a jinginawa. Babban abin da mu muke yanzu shine duk wani hadisi ko duk wata magana da aka ce ma'aiki ya ce kaza, ko kuma ya aikata abu kaza, ko kuma yana gani an yi abu kaza bai hana ba, ai daman su ne abin da ake cewa hadisi ko abin da ake cewa sunna ko sunna fi'iliyya, sunna ƙauliyya, sunna taƙaririyya, ko dai sunnar da ma'aiki ya faɗa, ko sunnar da ya gani ko kuma ya aikata, ita ce ta biyu, ko kuma sunnar da ya ga an aikata bai hana ba. To mu yanzu duka cikin wannan kala ukun da aka faɗa, sai mun tsaya, babban abin da muke fara aunawa shine abin da aka faɗa yayi daidai da mutuncin ma'aiki, saboda mutuncin nan kuma za mu koma ne a Alƙur'ani, za mu fiddo irin kirarin da Allah ya wa ma'aiki. To a nan za mu gano wannan abin da aka faɗa yayi daidai da abin da Ubangiji ya faɗa. In ya zamana yayi daidai, to shikenan, kalas, za a kai za a karɓa. Amma in ya zamana sai ya zamana an kawo magana wadda ta ci karo da wancan aya ta Alƙur'ani ko ayoyi ma da yawa inda Allah ke ta yi wa ma'aiki yabo da tsarkake shi da nuna cewa Wani irin bawa ne na daban Allah ya halitta, wanda Allah bai taɓa irin shi ba, kuma a tashi duniya ba zai irin shi ba. To kuma sai a ɗauko wata ɗabi'a wadda wata dani'a, wata ƙasƙantacciyar ɗabi'a wadda misali ƙasƙantaccen mutum ma in yayi wannan za a kalle a wani mara daraja, kuma sai a ce ai ma'aiki ne wannan abun. Kaga kana haɗawa sai ka gane cewa to lallai zai zamana saboda shi ma'aiki ba zai taɓa abin da zai saɓa wa yanda Allah ya tsara shi ba. An fahimta ai. Sai kaga yanzu Allah yana ta faɗa Alƙur'ani, ko in ce Allah ya faɗa cewa wa innaka la'ala khuluqin azimin. To nan fa Allah duk ya gama wata magana. Ya kai ɗin nan ya Rasulullahi kana kan ɗabi'u, tunda ba sa ya khalqu ba ko kuluqu, kuluqu ya ce jam'i ne. Duk wata ɗabi'a ta girma to kai kana kanta. To shikenan wannan kaga zai baka waraka da yawa. Kawai duk wani abu da kaji an faɗa sai kaga ya saɓa wa ɗabi'ar girma a kai kanka ma tukunna. To shikenan sai ka aje wannan magana cewa to fa zai yiwu annabi ya saɓa wannan Alƙur'ani ba. An gane ai. Wani gun sai kaga Allah yana mai take yana cewa baya furta magana san ransa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Kuma zaka ga in ka bi hadisan ma suna ta zaka ji an ce maka an zo an wa ma'aiki tambaya sallallahu alaihi wasallam, amma da aka yi tambaya sai a ce maka sai ma'aiki yayi shiru. Me yake jira? Wahayi yake jira. Saboda ba zai faɗi abin da ba haka Allah ke so a faɗa ba. To kaga wani annabin da yake akan wannan ƙadamin na kuma fa Allah ya amince mai fa da zai faɗa ɗin ma fa, in ya faɗa ɗin ma fa ta zama shari'a. An gane mene shi fa da zai faɗa ɗin ma, duk magana annabi in ta inganta ya faɗa fa shari'a ce, daidai take da faɗa Allah, tunda ai da wannan nasin wannan ayi cewa ɗin ba zai faɗa abin da yake son ran shi ba, abin da duk ka ji ya faɗa wahayi ne Allah ce ya faɗa. Kuma dai mun sani cewa dole mu yarda cewa wahayin nan akwai wahayin da Allah ke wa ma'aiki ba ma ta kan mala'ika Jibrilu ba, akwai wahayin da shi kanshi mala'ika Jibril bai san an yi shi ba, wannan shi da shi ne. Ai ba akwai ta ina ma ake su kan sun ce farkon ma wahayi ana fara shi ne bin ru'ya saliha. Wani lokacin da mafarki ake fara wahayi, sannan a taho ilhamatu, wanda wannan ilhamatun su ne imami ke cewa su kuma ba a rufe ƙofar su ba har yau har gobe. Ilhama wadda Ubangiji ke jefa wa mutum a cikin zuciyar shi. Wahayi na a sako mala'ika wannan ya yanke da tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ilhama a jefa wa mutum, Imamu Ali ya ce har yau bata ƙare ba. Lokacin da aka tambaye shi sanda ƙura ta tashi cewa an zo ana magana cewa ma yanzu abin da ake nema a kawo shine ai ana so a ce ma'aiki ya ma hana fassara Alƙur'ani gabaki ɗaya. To ka san dai rigimar nan babu inda za ta warware sai a tafi gurin su imami, saboda duk wanda aka tafi gurin nashi yana goyon bayan cewa eh wannan hadisan fa a daina faɗa. Ba sai na muku dogon karatu ba, an da ke ba karatu muke ba dai, fage ne na ziyara. To yanzu ya za aka zo gurin imami suka tambaye shi gaskiya ne cewa ma'aiki ya hana ba za a fassara Qur'ani ba? Ya ce ina sam ba haka lamarin yake ba. Ko kuma yayi magana cewa annabi baya fassara mana Qur'ani sai wasu ƴan ayoyi ƴan kaɗan. Ya ce duk ba a fahimci yadda abin yake ba. Ma'anar baya fassara Qur'ani sai ayoyi kaɗan, ce mu yadda annabi yake mana a makarantar shi, duk ayar da ma'aiki ya gaya mana aya guda ɗaya to ba za mu wuce ta ba. Farko dai sai mun iya karatunta, in mun iya karatunta sai mun san fassararta me take faɗa, sai kuma annabi ya bakka ya ce wannan ayar ka je ka yi aiki a aikace, sai ka je ka yi aiki da ayar, sai kuma ka dawo a ɗora ma ta gaba. To kaga in ka kalli wannan shine ma'anar baya ɗora mana, baya fassara Qur'ani sai ayoyi ƴan kaɗan. Yanzu muka bi wannan salon karatun, kaga magana yanzu in ɗora wa wani aya 5 ko 10 bata taso ba. Saboda na zo na ce mai ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kaga in na zo nan ko na kai ƙarshen aya, to yanzu tsayawa zan in gani ya shiga musuluncin gabaki ɗayan tukunna. Ya ma farko ma dai ya fara iya karanta ta, sannan ya gane me na faɗa da Hausa, me na ce mai da na ce udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga musulunci gabaki ɗaya. To idan ya gane me na ce, sai kuma in sa shi a gaba in gane to yanzu kulliyar shi gabaki ɗaya ya ba musuluncin ita, ko akwai noƙewa, akwai inda ya shirya wa musulunci wani gun kuma zai ja baya. Duk fa ba za a ɗora wata aya ba sai an gama wannan. A haka makarantar annabi take. To kaga to shine yake magana cewa kaga a shine yake magana cewa ɗin baya ɗora musu sai ƴan ayoyi wanda suke a ƙididdigaggu. An fahimta ai. Wannan babu inda zaka samu wannan ilimin sai gurin su imami. Kuma ita wannan al'umma tamu in aka duba za a ga cewa shi ma'aiki bai bar mana kowa ba wanda za mu yi koyi da su Su imami ɗin nan da sauran haular shi gabaki ɗaya, su ne wanda Allah ya nassanta mana cewa wannan fassarar Alƙur'ani daman daga gurinsu za a karɓa. An gane ai. Fassarar Alƙur'anin kana neman shi, to daga gurinsu za ka je ka karɓi fassarar Alƙur'ani. To tunda dai kuma su ga yadda suke tsarin nasu Alƙur'anin, ga yadda suke tsarin nasu karatun, kaga daga nan za a je a karɓa, sai ya zamana an zauna lafiya. Duk wancan hadisan wanda suka janyo wannan maganai cewa a kawo hadisin da zaka ji ya saɓa wa Alƙur'ani ko ya saɓa wa hankali, wanda hankalin nan sharaɗi ne, ba wai ba da son ra'ayin wasu ba, ba fa wani ra'ayin wani ne ba. Kada wasu gani kamar sabon karatu ne wai an ce a auna magana ko a auna ilimi da hankali. Ai ba sabon abu, Allah ma haka yake so ai ko? Wannan Qur'anin ba cike yake ba, in ya janyo aya Allah ƙarshe sai ce liqaumin ya'qiluna. Allah ce ina magana da masu hankali ne. Wani gurin ya ce liqaumin yatadabbaruna, ga mutanen da suke yin tadabburi. Me tadabburi? Shine irin wannan abin da imami in an kawo aya ka jujjuya aya ka gano wai wani saƙo ne a cikin aya. In ba hankali za a yi wannan? Kuma duk mu aje wannan ma, wai shi asalin ma musulunci gabaki ɗaya yana magana da mahaukaci. Ai kaga wanda ya ce maka ma ba za ka tsaya ka auna abu da hankali ba, to shi ma so yake mai da kai mahaukaci. Kuma radda ka zama mahaukaci, to kai ba alƙalami a kanka. Mun dai san wannan ko? Cewa ma asalin shari'a wanda baya da hankali shi ba ma alƙalami a kai. Kaga kenan ashe wajibin mu ne ma ashe ko ma me, ashe da hankali ma tukun. Farko ma akwai hankali, to hankalin nan kuma wajibi ne ka saka hankali ka gane me ake so a faɗa. An fahimta ai. To da haka to wannan shine kawai, wannan ba zai hana ba ita kuma duk wanda yake kira zuwa ga tafarki, wani tafarki daga cikin abin da Allah ya haska mai, sawa'un tajdidi yake yi na addini ko a'a da'i ne wanda yake kiran mutane zuwa hanyar Allah, daman zai kira ne da Ubangiji ke faɗa bil hikima wal mau'izatil hasana. Babu tilastawa, la ikraha fid din. Ko ma'aiki ko Allah madaukakin sarki haka ya gaya wa ma'aikin Allah. To da haka zaka samu duk wannan da nake ce maka muna kan wannan tsari na cewa za mu auna hadisai mu ga, amma ba ma tilastawa kowa, kuma kowa ya sani tsarin da'awan malam bai tilastawa kowa ce sai an yi abin da nake akai. Babban abin da muka fi roƙo shine mu dai ka yadda kai kai naka, mu ma ka bar mu mu namu. Eh, inda matsala take fara tasowa shine ƙoƙarin sai ka hana mu na yin tamu fahimtar. To a nan ne ake samun mishkila. To amma in dai ka yadda kai ka je, in ka yi imani da nakan ai ba komai. Babban abin da ake so dai mutum ya je ma Allah da cewa ya san me zai faɗa ma Ubangiji. Tunda dai addini kake yi kuma ka san addinin nan ba wasa ba ne ba. Akwai ranar da za a tsaida dole za a yi tambaya. To shikenan ka riƙe naka ka ci gaba da naka, mu ma ka bar mu mu namu. Mu abin da muka fi gamsuwa shine mu tsarkake janibin Sayyidina Rasulullahi. Mu kuma ba ma kallon wannan a matsayin kuskure, mu a namu fahimta, a namu ra'ayin. Ba mu da tsayawa kallon waye ya ruwaito da suwa da suwa suka haɗa, mu duk ba ma kallon wannan. Farkon abin kallon mu shine manzon Allah. Saboda haka daga sanda muka ga cewa eh wannan ruwaya ta ɗan yafuci mutuncin ma'aiki, kawai za mu aje. Kai kuma wataƙila wasu suna hangen haifar da Imamu wane ne, da allama wane ne, da darraka wane, da fahama wane, su ne fa suka rawaito. To mu kuma muna gaya musu cewa duk wannan allama da wane da wannan laƙubban da suka yi, eh duk wannan laƙubban da aka lilliƙa musu, ni irina ne irin ka muka liƙa musu wannan laƙubban. Ni da kai irina duk mutane, duk wani wanda kaji an mai laƙabin Shehu wane, allama, duk mutum ne ya liƙa mai wannan. Amma wannan mu da muke so mu kare janibin shi kuma sunan shi Muhammadu Rasulullahi. Shi kuma Allah ne ya mai wannan stamfi ɗin. Kuma ya ce mana shi kaɗai yake so a bi, dan in ba a bi shi ba za a tsira ba. Kaga shikenan, amma dai hakan muka ga cewa mu baka kai na je kai ba matsala su allama ɗin a je a yi a bi su. Mu kuma muka ga to kaga aƙalla dai alfarmar da za a yi shine a bar kowa dai yayi abin nan ne. Wai dai ƙarshen abin da ake so ɗin a dai zauna shi musuluncin a ci gaba da amsa sunan musuluncin ba tare da an yi wannan hayaniya da saɓane-saɓane ba. A bawa Allah lamari. Wanda kuma hakan ma za ka ga in Allah ya nufin shiryuwa sai ga a hankali a hankali ta hanyar wa'azin da hikima da kyakkyawan magana sai ga ana ta shiryuwa. Mafi yawancin wanda suka miƙa wa manzon Allah kai za ka samu ba kaifin takobi ne ya shigar da su ba. Za ka ga shi yasa Shehu Alfazazi yake mai kirari a Ishiriniya ko ya ce fasasa bi zakal kalqi, sai ya ce ko kalqa linan wa shiddata. Yace haka manzon Allah ya tafiyar da wannan halitta, ya ce linan farko kenan, cikin tauhi da kuma dabara, shine lina. Sai ka ƙi ne kuma sai a ce wa shiddata, sai kuma a sa takobi. Za ka ga haka Shehu Alfazazi ya saƙa abin cewa shi manzon Allah farko kira yake yi.
In ya kirawo ya hikima ya hikima, in kaga duk inda ga Annabi ya ce a je a yi yaƙi, wallahi sai ta ɓaci. Ba wata matsala a wannan a magana a je a yi yaƙi ko a yi wani tada jijiyar wuya ana rigima. A'a, farkon abu a sa hikima, a yi abu kyakkyawa, a yi mu'amala. Da yawa mu'amala shigar da su addinin nan ba abin da ake tunani ba. To da haka kada mu tsawaita, muna yin addu'a a madadin 'yan uwa gabaki ɗaya kamar yadda na faɗa. Muna addu'a a wannan gidan talabijin, Ubangiji Allah ya ƙara mai albarka. Mu ma gabaki ɗaya Allah ka yi wa rayuwar mu albarka. Irin yanayin da muke a ciki a wannan al'umma gabaki ɗaya, muna roƙon Allah ya ƙara haska mata abin da yake na gaskiya, kuma Allah ya ƙarfafe ta, duk wanda ya gane wannan gaskiya ya ba shi ikon karɓar ta. Don ba ganewa ba ne ba, da yawa za a gane amma kuma karɓar sai ta yi nauyi. Da yawa akwai irin wannan, ga ta an gane gaskiya amma dai karɓar saboda wasu dalilai, ko ƙila na sanu a wani ɓangare kaza, yanzu ba zan so kuma a ce an ganni na dawo ɓangare kaza ba, ko kuma wani abu da nake samu da dai wasu dalilai wanda duk an sani. To muna roƙon Ubangiji ya huwace mana cewa ƙarfin zuciya da kuma ƙarfin duk abin da ake nema wajen tsayawa kan gaske, to muna roƙon Allah ya ba mu wannan. Mu kuma da muke kan wannan tafarki, muna roƙon Allah ya ƙara tsaida digadigan mu, ya ba mu sabati. Su malam da suke a cikin jarabawoyi kala-kala, muna roƙon Ubangiji Allah ya yaye wannan yanayi da ake a ciki, ya kawo yayewa cikin gaggawa. Wanda suke da hannu wajen ƙuƙƙulla irin wannan abubuwa, to muna roƙon Allah masu shiryuwa a cikin su, Ubangiji Allah ka shiryar da su, wanda kuma suke Allah ilimin ka ka san cewa su ba su shiryu ba, to Allah kai mana maganin su ta duk hanyar da kaga dama Ubangiji cikin gaggawa ka yaye mana wannan yanayi alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
To malam Allah ya saka da alkhairi. Ali Muhammad. To malam Allah ya saka da alkhairi da wannan muhimman jawabai da aka yi. Kuma gaskiya mun ji daɗin wannan jawabai da aka yi sosai. Kusan za mu iya cewa ma wannan yana ɗaya daga cikin asasi na kafa shi wannan gidan talabijin ɗin na BGH Channel TV. Wannan BGH Channel TV taƙaicewa ne aka yi, burin jagora haɗin kai na al'ummar musulmi. To shi ne sai aka taƙaice sai aka ce BJH saboda kada abin ya yi tsayi. To saboda a kusanto da kan al'ummar musulmi ya kasance mun zama abu ɗaya, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, duk wata ɓaraka da saɓanin fahimta ya kasance kar ya zama abin da zai kawo mana rigingimu a tsakaninmu. Ya kasance kai kana fahimtar ka, ni ina fahimta ta, wancan yana fahimtar sa, amma mu haɗu a matsayin musulunci abu ɗaya, mu zauna lafiya kuma mu fahimci juna lafiya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. To wannan shine kusan mu'assasi da ya sa muka ga cewa ya dace wannan gidan talabijin ɗin mu saka masa wannan suna. To alhamdulillahi dai shi ya sa tun daga wannan lokaci kuma aka sa masa wannan sunan kuma yake tafiya a haka. To shi ya sa ba mu tsaya ga iya fahimta ɗaya ba, muna zazzagayawa gurare daban-daban. Kamar ba zan manta ba, akwai wani lokaci ma da aka yi sauka a makarantar Izala da ke can unguwarmu. So mun je can an ɗauki rahoto a can ɗin da kuma sauran gurare dai wanda ba za su lissafu ba. To alhamdulillah wannan gidan talabijin dai ya kafu ne domin taimakon addini ko kuma bawa addini gudunmawa ta namu ɓangaren na midiya ta yadda za mu iya. An kafa shi ne domin taimakon addini ta yadda za mu iya ta fannin yaɗa saƙonnin addinin musulunci. Kuma ba mu tsaya ga iya fahimta ɗaya ba kamar yadda na faɗa a baya. Saboda haka ƙofa a buɗe take duk lokacin da ake da wani abu da ake buƙata al'umma su ji ko su sani, to ana iya mana magana insha Allahu idan da dama a lokacin za mu zo mu ɗauka kuma za mu ɗora. Za mu ɗora shi a YouTube, al'umma za su gani, sannan kuma zai zamana kamar an yi documenting ɗinsa yana nan a ajiye. Mutum duk inda yake a faɗin duniya ba sai ya zo ya ce a tura min ba ko kuma ba sai ya zo nan ba ya nema. Duk inda yake kawai da an gaya masa channel ɗin zai shiga YouTube kuma zai kalla a duk inda yake. Wannan ma an samu sauƙaƙawa al'umma. To wannan dai shine a taƙaice, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da kuma sauran 'yan uwa da aka ba mu haɗin kai wajen ganin an tarbe mu kuma an tsaya an saurare mu. To muna godiya sosai sosai sosai.
A madadin dukkan sauran members na, ko kuma in ce ma'aikata na wannan channel, muna miƙa saƙon godiya. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya dafa, Allah Ubangiji ya dafa. Ban sani ba malam, ko akwai sauran mai magana a taƙaice saboda yanayin lokaci. Insha Allah sai ya abin nan, sai a karkare. Idan akwai ta cewa haka, insha Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko ina gode wa Sarki Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a nan sakamakon ‘yan uwanmu musulmi da suka kawo mana ziyara na wani ɓangare. Muna gode musu kuma muna gode wa Sarki Allah. Mu kuma ‘yan uwa da kuka zo nan aka tarbe su cikin farin ciki, cikin murna, to kowa Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Kuma ina gode wa kowa, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana. Daga nan alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Insha Allah malam, idan ba sauran magana sai a rufe mana da addu'a.
Mu annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala. Mukan ci farƙi da nasi ga wannan baƙi na ma Allah mai siya lafiya. Qul a'udhu. Qul a'udhu bi rabbin nas. Karanta Fatiha da idza ja'a kowa da wansa Allah biya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Dukkan musulmi gaba ɗaya mu haɗa kai, umarnin Allah ne. Wannan channel ya ɗau aikin haɗa kan al'umma, bai ware ba. Bai ware ba, tabbas ban ware ba. BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako. Channel, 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 channel. BJH Channel TV da ke kai wa al'umma sako.